بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yana daga cikin mas'alolin da muke sanya son rai a ciki, ko kuma rashin sani ya yi mana yawa a ciki, ko kuma muke lalata ibadanmu a ciki, ko kuma muke fusata Ahlul Baiti alaihimus salam a cikinsa, shine muhallin taƙiyya. Kamar yadda muka sani, duniyan Shi'a umuman abin da aka yi fama da shi shine barin taƙiyya a muhallin taƙiyya. Wannan shine in mutum ya yi tatsarruki zuwa ga littattafan malamai zai ga tafsili akan wannan ya fi yawa, saboda ita aka yi ta fama da ita tsawon tarihi. In mutum ya duba zai gani, wani zai ga saboda jarumta, wani kuma zai ga shi ba zai iya yin taƙiyya ba saboda ƙasƙanci ne. Wannan kowanne da muhallinsa. Amma ma al'asaf mu abun da muke fama da shi a wurinmu shine yin taƙiyya a wurin da ba wurin taƙiyya ba, wadda ma al'asaf wannan abu ne mai mugun haɗarin gaske, wadda yana daga cikin sharuɗa, sharaɗi ne babba wadda in ba shi ba taƙiyya, shine ba a yin taƙiyya a wurin da ya zamana cewa ba a tsammanin cutarwa. Cutarwan la'alla zai iya zama kana tunanin cewa in baka yi taƙiyya ba za a kashe ka, na farko, ko kuma in baka yi taƙiyya ba za a kashe ɗan uwanka ko matanka ko wani naka. Wannan za ka yi, wajibi ne ka yi taƙiyya a wannan muhalli ɗin. Wani lokaci kuma zai iya zama a'a, ba kashewa ba ne, cutarwa ne, amma cutar wanda ba za ka iya ɗaukansa ba. Bi ma'ana yanzu in baka yi taƙiyya ba, in ka ƙi yin taƙiyya za a cutar da kai cutar wanda ba za ka iya ɗauka ba. To wannan wajibi ne ka yi taƙiyya. To za mu ga cewa wani mu abun da muke fama da shi shine na farko, in mutum bai yi taƙiyya ba, ba mai kashe shi, ba mai cutar da shi cutar wanda ba zai iya ɗauka ba, ba mai cutar da wani nasa cutar wanda ba za a iya ɗauka ba, ba wani cutarwa na dukiya da mutum zai samu wanda ba zai iya ɗaukan wannan cutarwan ba. Misali za mu ga cewa cutarwan wani cutarwan mutum zai iya ɗauka. Misali in baka yi taƙiyya ba, ka zo kawai masallaci, ka samu masallaci sai ka ajiye turbanka ka kama sallah. Kana gama sallah, illa iyaka abun da za a ma shine a zo a ce maka me dalilin da yasa kai wannan abun. Ɗayan biyu, in ma kana da dalili ka bayar, in kuma baka san dalilin ba sai ka ce a baka lokaci zaka kawo dalili. Misali in ya zama ma baka ce hakan ba, me zai faru, me zai biyo baya? Illa iyaka a ce maka kar ka sake zuwa wannan masallacin. Wannan cutarwa ne da ba za ka iya ɗauka ba? Ba cutarwa ne da ba za ka iya ɗauka ba. Za mu ga cewa wani lokaci kuma a'a, illa iyaka abun da za a yi ma shine a zage ka. Zagi wani yanzu a ce maka la'alla wa iyazu billahi, a ce maka jahili, kana yin abun da baka san me dalili a kansa ba. Wannan ne ba za ka iya ɗauka ba? Ko kuma irin abubuwa da yawa za ka ga wani kuma abun da yake faruwa shine za ka ɓoye kai wane ne a inda ba a san ka ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura da shi. Za ka ɓoye cewa kai ɗan Shi'a ne a inda ba a san kai ɗan Shi'a ba ne. To amma wani za ka ga saboda gazawa irin namu, a garinsu yake, a masallacin ƙofar gidansu, a anguwansu, kawai sai ya zo masallaci zai yi sallah, abun da ya wajaba ya yi sai ya ƙi. Saboda mene? Kana ce masa me yasa bai yi sujjada akan turba ba, me yasa bai yi sujjada akan ƙasa ba, me yasa bai yi sujjada akan abun da ya inganta a yi sujjada akan sa ba, zai ce ma taqiya. A garinsu yake taqiya, a ƙofar gidansu yake taqiya, wadda kowa ya san cewa kai ɗan Shi'a ne. To taqiyan me za ka yi? Wannan za mu ga kana lalata sallanka ne ba tare da ka sani ba. Don haka dole ne mu kiyaye wurin da ake taƙiyya shine wurin da ba a san kai wane ne ba. Kuma baya ga haka, in aka san kai wane ne, za a kashe ka ko za a cutar da kai ko za a kashe wani naka ko za a cutar da wani naka, cutar wanda adatan ba za a iya ɗaukansa ba. To.
To a wannan muhallin wajibi ne kai taqiya. Amma a anguwanku, a garinku, ko kuma misali ka hau mota ka je an tsaya a wani wuri za a yi sallah, sai kawai ka kama ka ƙi yin sallah akan abun da ya inganta a yi sallah a kansa. Saboda mene? Kai kana ganin cewa yanzu ba masallacin ku ba ne, kuma duk da ba a san kai wane ne ba, amma in kai sallah akan turba za a kashe ka? Ba za a kashe ka ba. Za a cutar da kashe wani naka? Ba za a kashe wani naka ba. Za a cutar da kai cutar wanda ba za ka iya ɗauka ba, ba wanda zai ma wannan. Kuma kai sai ka ƙi yin haka. Don haka yanzu wannan sallan da ka yin ta yi dungura kawai ka yi a babin girmamawa. Kawai sai dai a ce ma ka yi exercise, ka motsa jiki, shine iya abun da ka yi. Saboda mene? Muhallin da ba na taƙiya ba ne, ka zo ka ce kai ka yi taƙiya. Don haka dole ne mu kiyaye muhallan da ake taƙiya. Ana taƙiya ne a waɗannan wuraren. In ya zama na cewa ba a san ka ba dama, ba wai inda aka san ka ba. Sannan kuma in an san ka ya zama na cewa to ai an san kai ɗan shi'a ne, me ya rage? An san cewa kai ɗan shi'a ne, kuma kowa ya sani sallan akwai bambance-bambance a lola tsakanin ɗan shi'a da wanda ba ɗan shi'a ba. Kowa ya san cewa akwai bambance-bambance a sallah tsakanin ɗan shi'a da wanda ba ɗan shi'a ba. An san akwai bambance-bambance a komai da komai. To menene dalilin ka na ka yin abun da ya kamata ya wajaba a kanka ka ce wai taƙiya za ka yi? Don haka ba wai mu ne za mu sama wa kanmu muhallin da za mu yi taƙiya ba, a'a, kawai mu abun da ya hau kanmu shine mu gane cewa wannan wurin dalili ya zo akan cewa ana iya yin taƙiya a wannan wurin ko bai zo ba. In baka san wannan ba, baka da haƙƙin yin taƙiya. Ko kuma ka yi amfani da wannan ka'idan cewa za ka yi taƙiya ne a inda ba a san kai wane ne ba, wai ba a san sunanka ba, a'a, ba a san cewa kai ɗan shi'a ba ne. Sannan kuma in aka san cewa kai ɗan shi'a ne, za a kashe ka ko za a kashe wani naka ko za a cutar da kai ko za a cutar da wani naka. Saɓanin waɗannan muhallan, in mutum ya je ya yi abun da ya yi ne, ba sunan abun da ya yi taƙiya ba. Saboda wani zaka ga ko zaginsa ba mai yi, kawai dai shi baya so a san shi ɗan shi'a ne. Kunya kake ji a ce kai ɗan shi'a ne? Wanda za mu ga akwai ruwaya da ta zo daga Imamu Rida alaihi salatu wassalam, wadda wannan ruwayan idan mutum ya karanta ta, in yana cikin waɗanda suke fama da wannan matsala ta yin taƙiya ba a muhallinta ba, zai ji kaman ya kashe kansa saboda baƙin ciki da takaici. Wadda Imam yake cewa innakum tattaquna fi ghairi muhalliha ko fi ghairi mawridiha. Misali, wannan mazmunin ruwayar nake so in kawo, kuna yin taƙiya ba a muhallin taƙiya ba, wa tatrukuna fi wa tatruku wa tatrukuha ko wa tatruku taqiya fi a wurin da, ko kuma wa tatrukuha min haythu la budda minha. Kuna barin taƙiya a wurin da dole ne a yi taƙiya ɗin. Zaka zo ka yi taƙiya a muhallin da ba a yin taƙiya, ka bar taƙiya kuma a muhallin da ya wajaba ka yi taƙiya. Wannan al'amari ne mai girma da imamanmu alaihi salam suka zargi wannan al'amari ɗin. To za mu ga cewa duba zuwa ga inkari da Imamu Rida alaihi salam yake yi wa wasu daga cikin sahabbansa cewa kuna yin taƙiya a muhallin da ba wurin taƙiya ba, sannan kuma kuna barin taƙiya a muhallin taƙiya. To kaga wanda ya kasance a na farko abun zargi ne, kamar yadda wanda ya kasance a na biyu abun zargi ne. To mu mun fi fama da na farkon, shine muna yin taƙiya a muhallin da ba wurin taƙiya ba. Mutum kawai a masallacin anguwansu ko a garinsu kowa ya san shi ɗan shi'a ne, amma ya je ya ƙi yin abun da ya dace a sallah da sunan taƙiya. Wannan ba sunansa taƙiya ba, sai dai ka nema masa suna, ka kuma nema masa dalilin da zai sa ka yi shi. Ina fatan ya zama mun fahimta. Don haka wannan muhallin in ba mu mai da hankali a kansa ba, za mu yi ta tafka asara sai mun mutu mu gane cewa fa mu na farko ba 'yan shi'a ba ne. Saboda mene? Abun da ya hau kan abun da koyarwan da imaman shi'a suka zo da shi ba mu aikata shi ba, ba tare da wani dalili ba kuma. Don haka muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda za su aiwatar da aiki da suka san hukuncinsa, ba kuma za su aiwatar da kowane aiki ba face sai sun san hukuncin Allah a kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.